Wannan shugaban ƙasar na yanzu, Allah ya saka masa da alheri, sai ya zamanto shi kafin a kai shi, tunda an taɓa kai wani kotu, sai shi kuma ya kai abin kotu da kansa ya samu wannan yancin. So kuma wannan samun yancin shine samun mafita a matakin ƙananan hukumomi da Najeriya ma gaba ɗaya da tattalin arzikinmu, domin shugaban ƙaramar hukuma shine shugaba na ƙasa wanda za a iya zuwa gunsa kai tsaye a zo a gabatar da buƙata, saɓanin gwamna da yake da protocol, saɓanin gwamna da ofis ɗinsa yake ba za ka iya zuwa kai tsaye ba. Amma shugaban ƙaramar hukuma za ka je gidansa kai tsaye, yana kwana a cikin ƙaramar hukuma, ya san halin da mutane suke ciki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
To kamar yadda ka sani, na zo wannan gida bisa gayyata da aka yi min, aka tattauna a wani shiri na Duniyar Mu a Yau a bisa matsayin 'yanci na ƙananan hukumomi da amfaninsa ga al'umma da kuma matsalolin da ƙananan hukumomi suke ciki.
Ta ina kake kallon bayar da ko kuma sanya ita wannan doka zai kawo ci gaba, musamman gurin tafikas da harkokin sha'anin al'umma a ƙananan hukumomi?
A samu zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi wanda na farko suke da tsoron Allah, kuma wanda ya zamanto sun san 'yancin kansu, kuma sun san nauyin da yake kansu da kuma girman matsayin ofis ɗin shugaban ƙaramar hukuma. Wannan abin zai taimaka, ba a samu a waɗanda kawai aka naɗa su 'yan riƙe min nan ko je ka na yi ka ba, ya zamanto su ne suke riƙe da akala ta gudanarwar ƙaramar hukuma. Duk da dai a halin yanzu an samu judgment na Supreme Court, sannan kuma dama a tsarin constitution wanda muke tafiya da shi a Najeriya, shine littafinmu da muke gudanar da duk tsari a kansa. A hurumi sashi na 7 da sashi na 4, sashi na 7 shine ya samar da yanda za a gudanar da tsarin shugabancin ƙaramar hukuma. Na 4 kuma shine ya fitar da yanda shugabannin ƙaramar hukuma tsarin aikinsu yake. Babu inda ya magana akan maganar a kantomomin riƙo. Sannan kuma yanzu ga Supreme Court, sannan local government law da ake da ita wacce State Assembly ta yi, ita ma ba inda amma aka yi magana akan waɗannan tsarin kantomomin na riƙo a cikinta. Sannan kuma ba a ma ƙara yin wata doka ta State Assembly a matsayin a waɗannan kantomomin riƙon da aka yi ba, saboda a majalisa ba za ta yi dokar da ta saɓa wa constitution na ƙasa ba. Duk wani abu da majalisa za ta yi according to abin da yake cikin constitution za ta aro ta faɗaɗa. To ba a yi wannan dokar ba ma aka naɗa su aka a ƙananan hukumomi. To yanzu daga wannan judgment ɗin na Supreme Court da kuma constitution da muke da shi a Najeriya, waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi na Kano da sauran jihohi na Najeriya, ba ma iya Kano ba, duk inda shugaban riƙo yake, ba su da zaɓaɓɓu. Daga lokacin da Supreme Court ta ƙara yin wannan judgment ɗin, to a matsayi na hurumin gudanarwa na ƙaramar hukuma, da masinja da mai gadi ya fi su hurumi a kan tafi da ƙaramar hukuma. Masinja wanda shine ƙarami dai na ƙarshe wanda yake da mai goge-goge a cikin ƙaramar hukuma, domin su suna da hurumi a constitution, da kuma su masu gadi su ma suna da hurumi abin da ya shafi tsaro. Amma waɗannan duk wanda aka naɗa a jihohin da babu zaɓaɓɓu, waɗannan naɗaɗɗun masinja da kuma masu gadi sun fi su hurumi akan ikon ƙaramar hukuma.
In akwai takaddamar da ake ta yi shine batun kuɗi na haɗaka, wannan joint account, wanda shine abubuwan da yake ta janyo wannan cece kuce. A mafi yawan lokuta ana ganin akwai ƙananan hukumomin da ba su da wadatattun kuɗin da za su iya biyan buƙatun kansu har su yi wasu abubuwan. Amma an ce ta irin wannan hanyoyin ta taimakekeniya ana samun wasu ƙananan hukumomin su kai gaci. Menene ra'ayinka dangane da wannan batun joint?
To ai dama ita gwamnati akwai ta ƙasa, akwai ta tsakiya, akwai ta sama. Idan yanzu akwai ƙaramar hukumar da take da matsala, to za ta gabatarwa da jiha, ita kuma da majalisa. In abin ya kai da gabatarwa da shugaban ƙasa, a samo inda za a samu mafita. Amma yanzu matsalar da take faruwa shine kamar yanzu kai matarka, alhakin ka ciyar da ita da ka riƙe ta yana ya ta'allaka a kanka. Amma yanzu sai a wayi gari ka zo ka ce za ka ɗinka, kai ya kamata ka ke bata, amma sai a wayi gari yanzu ka zo ka ce zan ɗinka babban riga saboda zan je wani biki, na je gun tela ya ce ₦100,000 kuɗin ɗinki, ki aiko da 70,000, ni kuma in ba da 30 a ɗinka rigar da za a sa. To wannan shine matsalolin da ake faruwa, wanda kamata ya yi ita ce za ka ba ta kaso 70, ka cika mata kaso 30, ko kuma kai mata ma gaba ɗaya. Ka gane abin da nake fahimta? Tunda matarka ko ɗanka a ƙasan ka yake. Amma yanzu sai a wayi gari ƙwaryar ƙasa a ce ita ce za ta ke taimakon ta sama ko ta tsakiya. So wannan shine matsalolin. An aka samu fahimta, ya zamanto ita local government kuɗinta ne, in tana da matsala gwamnatin jiha uwa ce, duk inda take za ta zo ta taimaka a magance matsaloli. Saboda yanzu duk matsalar da take faruwa a ƙaramar hukuma za a ɗora ta akan gwamnatin jiha ne ko akan gwamna. In wani abu ya faru, ya zamanto shugabannin ƙananan hukuma ba su da karsashin da za ka wani abin zai zo ka iya warware matsalar, sai ta kai ga gwamna. Idan ya zamanto an samu autonomy ɗin nan, financial autonomy ga shugabannin ƙananan hukumomi da ya dace, to ina tabbatar maka da cewa gwamna zai ke baccinsa, za su ke rage mana wasu matsalolin kafin su je gunsa, sai dai yake ba su takardar yabo ko yake gode musu akan abin da a gudanar da aiki.
A baya, matsayinka na zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma, ana ganin kamar akwai mafi yawan lokuta da gashi ku kan kai tsaye kuna bayyana cewa kuna da 'yancin, amma babu 'yancin 100%. Menene yake janyowa kuke gaza samun sa damar 100% duk da kuna mulki kuna cewa kuna samun shi wannan 'yancin?
Ana neman 'yanci. To ai akwai abin da idan akwai shi so za ka yi amfani da shi. Wani abun kuma in babu shi sai ka tafi neman sa sannan ka samo shi kuma ka yi amfani da shi. Tunda an wayi gari an karya tattalin arzikin ƙananan hukumomi, wanda kuma karyewar tattalin arzikin ƙananan hukumomin nan ya faru ne daga shekara ta 2003, shekara ta 2002, a yayin da tenuwar shugabannin ƙananan hukumomi wanda aka zaɓa a 1999, ko in ce 1998 aka zaɓe su, suka fara daga 1999 zuwa 2002, wanda aka sauke su kuma aka ƙi yin zaɓe a wannan 2002 ɗin, aka fara naɗa kantoma. Tun daga wannan lokacin sai da gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ta zo ta yi zaɓen ƙananan hukumomi. Wannan shugabannin da suka gama mulki a 2002, lokacin mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso shine gwamnan Kano, daga nan karya tattalin arziki da kuma tasirin ƙananan hukumomi ya fara a shekarar 2002, lokacin da tenuwar wannan shugabannin ta ƙare. Sannan kuma sun samu sauƙi daga lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya yi. Daga 2014 ma da aka ƙara yi, shi ma lokacin gwamnatin mu ce, ina cikinta, wacce shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yake jagoranta, aka zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi na 2014 wanda suka gama 2017, wanda lokacin ni ba zaɓaɓɓe ba ne, amma ina cikin masu mukamai a ƙaramar hukuma. So wannan lokacin shi ma ya ɗora daga abin da ya faru daga 2002, ya zamanto an ƙara danne tasirin ƙaramar hukuma wajen ƙara daga 2011 aka naɗa kantomomi har sai da suka yi shekara kusan 3 sannan aka yi zaɓe. To daga nan sai ya ƙara wannan tsohon raunin na 2002 sai ya ƙara tashi, ya zamanto har yanzu ƙananan hukumomi har da mu muka yi muka gama, abin bai ƙara koma hayyacin ba.
Amma akwai ita wannan dokar, an zo majalisun jihohi ana neman jin ra'ayinsu da amincewarsu kafin a rattaba mata. Kana cikin zauren majalisa lokacin da jihar Kano ta hau dokin naƙi. Me ya sanya a wannan lokacin kuka ƙi goyon baya?
Abin da ya faru a wannan lokacin, autonomy da ake nema, abubuwan da ake nema kusan guda shida ne. Akwai magana ta tenure na president, akwai magana ta not too young to run, akwai magana ta 'yancin su ma majalisun ƙananan majalisun jihohi a wannan lokacin, sannan kuma akwai 'yancin majalisun ƙananan hukumomi a wannan lokacin. To kai ma lokacin kana neman naka 'yancin, ina ga ka je ka kai wa wani? So majalisun jihohi a wannan lokacin suna so su sami 'yanci, wanda in an sami 'yancin majalisar jiha To shi ne zai iya sa in majalisar jiha tana da 'yanci, tana da cikakken iko ta ƙwatar wa ƙaramar hukuma 'yancinta. To amma kai ma lokacin baka da 'yanci, nema kake yi, kuma har yanzu bai samu ba na majalisun jihohin. To ta ya ma za ka iya nemo wa wani? Wanda ita kuma samun 'yancin majalisa shine ƙarfin dimokuraɗiyya, shine tasiri na farko. Idan majalisa tana da 'yanci, to dimokuraɗiyya ta zauna. Sannan ita kuma ƙaramar hukuma in tana da 'yanci, tattalin arziki da matsalolin tsaro ya gama. To abu biyu ake nema, kuma an san duk abubuwan nan a lokacin, tun daga mataki na shi shugaban ƙasa, yunƙurin da yake yi a wannan lokacin ta kai da gwamnoni, shi ma ya signing na executive order a wannan lokacin, ta kai da har an kai shi kotu. To shi kuma wannan shugaban ƙasar na yanzu, Allah ya saka masa da alheri, sai ya zamanto shi kafin a kai shi, tunda an taɓa kai wani kotu, sai shi kuma ya kai abin kotu da kansa, ya samu wannan 'yancin. So kuma wannan samun 'yancin shine samun mafita a matakin ƙananan hukumomi da Najeriya ma gaba ɗaya da tattalin arzikinmu, domin shugaban ƙaramar hukuma shine shugaba na ƙasa wanda za a iya zuwa gunsa kai tsaye a zo a gabatar da buƙata, saɓanin gwamna da yake da protocol, saɓanin gwamna da ofis ɗinsa yake ba za ka iya zuwa kai tsaye ba. Amma shugaban ƙaramar hukuma za ka je gidansa kai tsaye, yana kwana a cikin ƙaramar hukuma, ya san halin da mutane suke ciki. Kai, ɗazu muna cikin program, kun ji yanda wani ya bugo waya ya faɗi irin yanda muke tafi da tsarin mulki tare da mu da 'yan uwanmu da iyalinmu, saboda in ka fito za a tare ka akan hanya, za ka je ofis, duk mu'amalarka a cikin ƙaramar hukuma ne, za a zo a kawo ma buƙata kowace iri ce, da taka da ba taka ba. Idan ya zamanto kuma ba za ka iya ba, to zai zamanto abin asha, kuma hakan ake wayar gari. Wannan shine ya ƙara sa talauci yayi yawa da rashin tsaro. Amma in dai aka samu wannan, ina tabbatar maka da cewa za a samu sauƙi.